Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV da ke nan birnin Jos, jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya, muna yi muku lale marhaban tare da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, game da zaɓen shekarar 2023, INEC ta ce lokacin gyaran dokar zaɓe na ƙara ƙurewa. Gwamnan jihar Plateau zai kashe naira miliyan 100 wajen gyara gidan saukar baƙinsa. Sojoji sun wato gasa wa 'yan ISWAP aya a hannu yayin da suka kai hari a biyu. A labarin ƙetare kuwa, Amurka ta tura jakadan ta Habasha don shawo kan rikicin Tigray. Sai kuma a wato fagen wasanni, inda Najeriya ta tsallake zuwa zagaye na gaba a gasar AFCON. To kanin labaran namu kenan a yau, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC a turanci a taƙaice ta ce ci gaba da jinkiri wajen amincewa da dokar zaɓe ta 2010 da Majalisar Dokokin ƙasar nan ta yi na iya yin tasiri kan amincewa da sabbin gyare-gyare a babban zaɓen shekarar 2023. Hukumar ta ce duk da cewa tana gudanar da ayyukanta ne bisa tsarin dokoki da ake da su, amma yana da muhimmanci a samar da dokar da za ta jagoranci gudanar da zaɓen akalla watanni 12 zuwa 18 kafin gudanar da zaɓen. Tuni dai shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana a ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2020, wato ya bayyana a ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2023 a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wato nan da shekara ɗaya kenan. Gyaran dokar zaɓen dai ya haifar da zazzafar muhawara a Najeriya, musamman akan buƙatar wato watsa sakamakon zaɓe ta intanet da kuma zaɓen 'yar tinke ga kowace jam'iyya. Gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce babbar matsalar da ke ciwa jihar tuwo a ƙwarya da ke da kuma kawo cikas wurin yaƙi da ta'addanci shine masu kaiwa 'yan bindiga bayanai. Ya yi wannan bayani ne yayin tunawa da 'yan mazan jiya ranar Asabar a jihar Kaduna, inda ya ce masu kaiwa 'yan bindiga bayanai suna rayuwa a cikin al'umma. Babbar matsalar da ta addabi ƙasar nan dai musamman a jihar Kaduna shine rashin tsaro, kuma sojoji da 'yan sanda suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma kamata ya yi wato ya kamata a ƙara musu ko kuma masu ruwa da tsaki su bayar da tasu gudunmawar. Ya ce muna rayuwa cikin masu kaiwa 'yan bindiga bayanai, don haka ya kamata shugabannin addini da na al'umma su dage wurin sa ido akan duk wanda aka ga yana kashe kuɗi ba tare da sanin hanyar da yake samun su ba, kuma su yi gaggauta kaiwa jami'an tsaro rahoto. Gwamnan ya ce za a baiwa jama'a tabbacin kulawa da rayuwarsu da lafiyarsu matsawar suka kai bayanan, kuma za a yi gaggawar ɗaukar mataki. El Rufa'i ya miƙa godiyarsa ga sojoji da 'yan sanda, inda ya ce ana ta asarar jami'an tsaro sakamakon yaƙi da ta'addanci, kuma ya ba su tabbacin cewa gwamnati tana tare da su ta hanyar tallafa musu da dukiya da kuma addu'o'i. Gwamnatin jihar Plateau za ta kashe kuɗi naira miliyan 100 don gyara gidan saukar baƙin Simon Lalong, yayin da gaba ɗaya ma'aikatar al'adu da buɗe ido za ta kashe naira miliyan 88. Kazalika an samu tanakudi cikin kuɗin da aka shirya gina titin sama na British America da ke shataletalen Lamingo. Kwamishinan kasafin kuɗi da shirye-shiryen tattalin arziki na jihar Plateau Sylvester Walanko shine ya bayyana hakan yayin da yake fashin baki kan kasafin kuɗin shekarar 2022 a ranar Juma'a a nan birnin Jos. Walanko ya bayyana cewa kasafin kuɗin na 2022 bai kai na 2021 ba saboda an samu ragin naira biliyan 40 daga naira biliyan 174.7 na 2021 zuwa naira biliyan 1.600 wato biliyan 1.6 a 2022.
Ƙungiyar shugabannin yankin kudanci da kuma tsakiyar Najeriya ta gudanar da wani taro a birnin Abuja, inda ta sake neman a mayar da mulki kudu a zaɓen ko kuma kakar zaɓen shekarar 2023. A cikin sanarwar da ta fitar a ƙarshen taron na ranar Alhamis, wadda ya samu halartar tsaffin gwamnoni da ministoci da 'yan majalisun tarayya da na jihohi, manyan 'yan siyasa da ƙwararru daga shiyar kudu da tsakiyar Najeriya, ƙungiyar ta yi kira ga dukkanin jam'iyyun siyasa su kai tikitin takarar shugabancin ƙasa zuwa kudu. Ta kuma yi gargaɗin cewa duk wata jam'iyya da ta gaza yin hakan kada ta yi tsammanin samun goyon baya daga shiyoyin idan zaɓe ya zo. Sun ce tun da ɗan arewa ne ya yi mulki na tsawon shekaru 8, to lallai ya kamata shugabanci ya koma kudu, kuma duk wata jam'iyya da ta ƙi yin hakan kuwa za ta gani a ƙwaryar sharta, wato ƙwaryar shanta. Mayakan ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP a ranar Asabar sun kai hari mai nahari a kusa da Wakabu a ƙaramar hukumar Biyu ta jihar Borno. A cewar wata majiya daga barikin soji ta Biyu, 'yan ta'addan sun harba bama-bamai a ƙauyen ne da misalin ƙarfe 3 na rana. Sai dai dakarun sojojin Najeriya sun yi nasarar fatattakar 'yan ta'addan, inda suka wato kashe 'yan ta'addan da dama, suka kuma ƙwace mota mai ɗauke da bindiga da makamai da dama daga 'yan ta'addan da ke tserewa, kamar yadda wani farar hula a barikin ya shaidawa manema labarai. Wannan hari na zuwa ne dai bayan harin da aka ce 'yan ta'addan ISWAP ɗin sun kai a garin Biyu bayan kai hari cibiyar zaman lafiya da ta kwalejin yaƙi a Burtai kimanin kwanaki 5 da suka gabata. To a labarin ƙetare kuwa, ma'aikatar cikin gida Amurka ta ce sabon jakadar ƙasar a wato kusurwar Afirka David Satterfield da mataimakin sakataren harkokin Amurka Molly Phee za su kai ziyara ƙasar Habasha a mako mai zuwa domin ƙoƙarin lalubo hanyar da za a kawo wato yaƙin da aka kwashe shekara guda ana yi a yankin na Tigray. Za su buƙaci gwamnatin Habasha ta buɗe kafar tattaunawa ta sulhu tsakanin 'yan ta'adda ko kuma 'yan tawayen Tigray ta hanyar dakatar da kai hare-hare ta sama. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na makonni 2 da suka gabata ya ce an kashe sama da mutane 200, kana wasu sama da 70 sun jikkata a hare-hare da ake zargin sojojin sama na Habasha ne suke kaiwa yankin Tigray. To sai kuma a labarin wasanni, inda ƙwallaye uku da Najeriya ta ci a wasanta da Sudan sun ba ta damar tsallakawa zagaye na gaba a gasar AFCON da ke gudana a ƙasar Kamaru. A minti 3 da fara wasa ne dai ɗan wasan gaban Najeriya da ke taka leda a Villarreal ya samu nasarar jefa ƙwallon farko a ragar Sudan wadda Simon ya bashi. Da dawowa hutun rabin lokaci ne Najeriya ta jefa ƙwallonta ta biyu a ragar Sudan ta kafar Taiwo Awoniyi, kafin daga bisani Moses Simon ya ƙara ƙwallo ta uku. A minti na 68 ne ɗan wasan Najeriya Ola Aina ya riƙe ɗan wasan Sudan lokacin da ake cikin rububi har an ci gaba da ƙwallo. Daga bisani alƙalin wasa ya duba na'ura ya baiwa Sudan fenariti, kuma ɗan wasa Waliyal Khadir ne ya jefa ta a raga. To wannan rahoto na wasan Najeriya da Sudan a wato gasar AFCON shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun labaranmu ta kafafen sadarwa, wato shirye-shiryenmu ta kafafen sadarwarmu da suka haɗa da Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da sauransu, duk a Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma injiniyoyi da ke tabbatar da labaran na zuwa kan kwalbar talabijin da kuma wayoyinku, wato Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake mana fatan alkhairi, mu ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.